Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna muku maraba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda kuka sani, ɗan uwanku ne Muhammad Zaharaddin tare da aboki malami ɗan uwa Muhammad Abdallah, domin tattaunawa da muke kan matsaloli da suka shafe mu domin samun ci gaba da kuma fahimtar mahanga wadda yake ita ce mahangar da ya kamata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Malam Muhammad, assalamu alaikum, muna ma maraba da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Muhammad, yau ina so mu ɗan tattauna ne kan matsalar haihuwa da rashin haihuwa da kuma waɗanda suka samu ɗin Allah maɗaukin sarki ya kuma karɓi abin shi. Tambayar da nake so in jefa shi ne, Malam Muhammad, shin menene kake gani falala ko kuma ni'ima na samun haihuwa ko rashin samun haihuwa?
Alhamdulillah, bismillah, duk yadda ka faɗa da samun haihuwa da rashin samu zai iya samun falala, amma ya danganta da wani irin mahanga mutum ya kalli abin.
Na'am.
Misali, mutum zai iya samun ɗa, ɗan ya zama bai albarkace shi ba.
Na'am.
Ko kuma mutum ya rasa ɗa, ya zama kuma wannan rashin ɗan shine ya fi alheri a gare sa.
Na gane.
And ya kuma danganta da yadda na ce wani irin mahanga mutum ya kalli abin. Misali, Annabi Zakariya ya nema ɗa wajen Allah alaihi salam, and Allah bai bashi ɗan ba sai da ya kai wani lokaci, wanda abin mamaki ne ko yau ya faru misali.
Gaskiya ne.
Ka gani, to Allah ya hana shi haka nan saboda ya koya mana wato darsa daban-daban, haƙuri, jajircewa wurin addu'a da sauransu.
Da ka kawo magana haƙuri ɗin sai na tuna da Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ya ɗan jima shi ma kafin samun haihuwa.
Ƙwarai, kusan haka. To duk wannan Allah yana nuna mana abubuwa daban-daban ne. Akwai annabin da shi ko aure ma bai yi ba.
Na'am, na'am.
Eh, ba an ce kuma kar mutum ya yi aure, ya ƙi yin aure ba ne.
Ka san wasu za su nemi madogara sai su ce, a to ai gashi ma an ce annabi ma bai aure ba, wani annabin kai.
Eh, a kaman Kristoci suna yin haka, ba sa aure saboda shi.
A me dalilin su kenan?
Eh, saboda wai in kana so ka zama priest ko ruhban sai ka ƙi yin aure.
Kamar malamin su kenan haka.
To amma mu a addinin mu ya kamata kowa ya san cewa duk abin da ya samu mutum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin mamaki ne al'amarin musulmai. In alheri ya same shi sai ya gode, fa kana khairul lah.
Na'am.
Sai ya zama kuma haka ya fi mai alheri. In abin musiba ya same shi haka kuma zai jajirce ya haƙuri. Fa sabara, ko zai haƙuri kuma hakan shi ya fi. So ƙwarai, duk abin da ya samu ɗan adam sai ya duba ya gani, shin kawai ya zai yi haƙuri akan abin.
Kana khairullah.
Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ghairi hisab.
Allah ya ce zai biya wato wanda suka yi haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba, ba iyaka.
Ba tare da ƙididdigewa ba, yawan kawai Allah kaɗai ya sani.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. So kaga kenan Allah yana tare da waɗanda suke haƙuri. Saboda haka in Allah ya baka abu ko ya hana ka sai ka gode. Ka gode kuma ka yi haƙuri in hana ka yi, saboda a hani in Allah ya ƙi baka abin da kake nema akwai dalilai. Kuma dole ne in kamar mace ce da ta yi aure tana son ɗa ko ɗiya, duk wanda Allah ya azurta ta da shi bata samu ba, kaga abu ne mai nauyi.
Gaskiya ne.
Yana da cin rai, amma Allah subhanahu wata'ala yana tare da wanda suka yi haƙuri, kuma wa'ansu ma ya ba su sai ya gwada su kamar yadda ka faɗa. Sai ya ba su ɗa ko ɗiya, sai eh, a'a, ba banda ma wa'annan, wai su ma rasa su.
Amma sai su zama fitina gare su. Na'am, na'am. A rasa gaba ɗaya.
Eh, su rasu. Eh, ƙwarai.
Na'am.
Wanda ya zama fitina yana da hope. Insha Allah zai iya dawowa da wannan ɗan ko ɗiyan kan hanya.
Gaskiya ne.
Kuma wannan shine musulunci, duk wanda ya bauɗe ana addu'a ya dawo kan hanya. To amma wani kaga za a bashi kuma sai a ɗauki. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce za mu gwada ku da komai, da wato da tsoro, ba zaman lafiya ko wani abu ya faru na tsoratarwa, da yunwa, da rashin wato rashin kuɗi, kana da kuɗi ka rasa ko baka ma samu ba da sauransu, da kuma rayuka, ko ka gani, wa thamarat, da kuma fruits ko kuma kayan lambu da sauransu.
Munaqasin min al-amwali wal. Gona.
Wa Bashir sabirin, amma a yi wa wato masu haƙuri bishara.
Masu bishara. Na'am.
Wa'anda mi idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In wani abu ya same su na wato musiba, sai su koma wajen Allah su ce ai daga shi suka zo kuma wajen shi, abinda ake cewa ya istirja, wato sun zo daga Allah kuma za su koma wajen shi. To kenan kaga in mutum ya samu abu ya rasa ko bai samu ba, still ya koma wajen Allah, shine mafita.
Wato maganar da kayin sai na ke tuna wani magana da wani mai hikima yake cewa, ya ce wato Allah yakan baka abin da kake buƙata ne, ba wai abin da kake so ba. Wannan ya nuna cewa Allah ya fi sanin abin da zai amfanar da kai da kuma wanda ba zai amfanar da kai ba, sai ya biya maka bukatanka wanda shi ya san kana da buƙatar, amma ba lallai sai wanda kake so dolen dole ba.
Haka ne, wato Allah zai iya amsa tambayoyin ɗan adam hanyoyi kamar uku ko huɗu. Za ka iya tambayan Allah abu ya baka, ka gane, ka tambaye shi ya baka, ko ka tambaye shi ya canza maka, ko ka tambaye shi ya ma delay sai lokacin da abin zai amfane ka ko ya albarkace ka, ya jinkirta baka sai lokacin da zai amfane ka, ko ya canza maka da abin da ya fi alheri.
Ka samu sauyi.
Kana son abu sai ya ki baka wannan abin, sai baka abin da ya fi shi, ko kuma ya hana ka, ka gane, saboda in ya baka abin ba zai albarkace ka ba, ko kuma Allah ya jinkirta baka sai ka zo lahira ya baka lada. Ka gani duk wato Sayyidina Umar ya ce ba ma yin shakkan yin addu'a, abin da kawai suke so shine su samu raran yin addu'a. Ka san mutane da yawa zaka ga suna rayuwa ba sa addu'a.
Lallai.
Mutum zai yi shekara ɗaya, biyu, ya manta lokacin da ya minti 30 yana roƙon Allah, yana tambayan shi ya mishi kaza, ya gyara mishi kaza, ya yaran shi da kaza, da ya ta listin abubuwa yana faɗa. Zaka ga yawanci addu'o'in mu sai muna neman abu. Ibn Abbas ya ce, radiyallahu an, ya ce in kuka nemi Allah lokacin da kuke cikin raha, cikin sauƙi, to Allah zai waiwayo ku lokacin da kuka shiga wahala.
Misali irin annabi Yunus.
Yi mana bayani.
Su kansu annabawa ɗabi'arsu kenan, sukan tuna Allah a lokacin da suke cikin raha, sai Allah ya tuna su. Misali kamar yadda muke magana a baya can kwanaki da muke ɗan hira, muke magana kan annabi Ayyub alaihi salam, inda Allah yake cewa wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin.
Haka ne, su duka annabawa suna da wannan formula, wato suna tare da Allah kowane lokaci, kuma sai Allah sai tura musu ibtila don mu ya koyar da mu. To kaga haka ne, annabi Ayyub ya shiga cikin hali, ya rasa komai da komai. Ya amma saboda Allah ya koya mana wani abu, sai ya nuna mana haƙurin da Ayyub alaihi salam ya yi. Ya kai matan shi tana sai da gashinta don ta kula da shi. Ta ce ya roƙi Allah ya cire mishi wannan ciwon, ya ce yana jin kunya saboda ya yi tsawon lokaci kaza yana ƙwarai, sai yanzu kawai don ya ɗan shiga matsaloli na kwana kaza. So in ba wato an samu balance ba, yawan kwanan da yana wahala ya kai yawan kwanan da yana cin moriyan Allah. So kaga wannan sign ne na imani da
In ba annabi ba irin wannan kan yana wahala.
Ya ƙwarai, kai ma kar ka yi, kar ka wannan ana nuna annabi shi yana da relationship directly da Allah. Jibril yana kawo mishi wahayi kila, ka gani. So baka san yadda Allah ya ƙarfafa zuciyan shi ba, zuciyanka da nashi ba ɗaya ba ne. Saboda haka kowane irin matsala ka shiga, ka dubi Allah, ka roƙe shi ya yaye maka.
Ai maganar da kai nan ma, Malam Muhammad, ko shedan ma Allah ya amsa addu'ar shi, ballantana wanda ma ke bautan shi, inda yake cewa Allah rabbi anzirni ila yawmi yub'athun ɗin nan. Lallai wannan ya nuna cewa a kowane hali ka roki Allah madaukakin sarki, Allah na iya biya ma bukatunka, amma musamman ma wanda ke bauta mishi.
Wannan haka yake a wuri da yawa, shaidan kam Allah yana ta bamu labari abin haka yake. So dole ne dan adam ya jajirce wurin roƙon Allah, in ya bashi abu, in ya hana shi. Wato kamar ɗan da muke magana, Allah ya baka ɗiya ko ɗa, ka gode ma Allah, ka kyautata, Ka mishi tarbiyya na addinin Musulunci. Sannan kuma wanda bai ba su haƙura har sai lokacin da Allah ya ga daman basu, wato su kyautata zato cewa shi ya fi alheri a kansu koyaushe ne. Sannan kuma waɗanda suka rasa su ma su gane cewa wannan duk cikin gwaji ne. Mun karanta ayan da Allah yake cewa yana gwada mutane ƙwarai da rashin rai, za ka iya samun ɗa ya koma. Wannan duk an shayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaran shi da yawa sun zo suka koma, ba su daɗe ba ƙwarai.
Fatima kaɗai ta rage?
Ga wannan lokacin da Ibrahim ɗan ɗan annabi ko radiyallahu an da ya zo baya da lafiya, aka zo aka gaya wa annabi, har lokacin da ya je wajen shi yana zuwa yana ɗaukan shi a hannu, jim kaɗan ya rasu.
Na'am.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ala firaquka ya Ibrahim la mahzuni wa ma naqulu illa ma yurdillah, ko cewa lalle mu rabuwanmu da kai Ibrahim muna cikin baƙin ciki, amma ba za mu faɗa abin da Allah bai so ba.
Allahu akbar, haka.
Wato za mu yi haƙuri, kuma furucin da za mu yi zai zama wato furuci ne ƙwarai mai kyau ƙwarai, kuma baya nuna cewa kai baka ji daɗin abin da ya faru ba saboda me Allah zai ɗauke shi da sauransu.
Furuci ne mai amfani, mai kyau, wanda bai ba saɓon Allah a ciki.
Shi yasa shi mumini ko musiba aka gaya mishi ta mutuwa, ko ɗan uwan shi ko maman shi ko baban shi ko waye, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sahabbai suna cewa lillahi ma akhadh wa lillahi ma ata, wato duk abin da Allah ya ba da shi yake bayarwa, ko Allah ne yake bayarwa kuma Allah ne yake ɗaukewa.
Na'am.
To kaga wannan kamar lesson ne ma mutane su gane cewa ko shi annabi ya shiga wannan halin kuma ga yanda ya yi.
Kasancewan haka, akwai kuma ladaddaki da mutum ma zai samu kenan in ya rasa 'ya'yan. Misali, mutum matar shi ta haihu sai suka rasa ɗan ko suka rasa 'yar, akwai lada na musamman kenan ma da zai samu.
Haka akwai hadisi wanda ya inganta daga Tirmidhi, wanda Abu Sinan yake ba da labari, ya ce wata rana ya rasa ɗan shi Sinan, sai ya je kabari ya binne shi tare da musulmai. Ya ɗan jima gaban kabarin yana jimami da addu'a. Ya zo zai wuce sai Abu Talha, ana kiran shi Khaluni, ya riƙe hannun shi sai ce in gaya maka wani abu da bishara ne daga Allah da zai sanyaya maka rai. Sai ce na'am.
Dangane da rasuwan kenan?
Eh, sai ce yana so ya ji. Sai ce to lallai wato ya ji daga wajen Ad-Dahhak ibn Abdurrahman, yana cewa shi kuma ya ji daga Abu Musa al-Ash'ari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato daga akwai lokacin da ɗan mutum zai mutu, sai mala'iku Allah ya tambaye su kun ɗauke ɗan wato bawana?
Salam.
Eh, sai su ce eh na'am, Allah ya sani, a hata bi kulli shay'in ilma, ya riga ya sani, amma yana so, wato Allah yana so mu amfana da wani abu ne.
Ilma. Akwai darasi.
Sai su ce eh mun ɗauke. Sai ce kun ɗauke mishi. A wani riwayan ya ce
Abin da ke sanyaya mishi ido.
ƙurata ainihu, abin da yake sanyaya mishi ido ko rai. Wani wurin kuma ya ce thamaratu fu'adu, thamarat al-fu'ad, ko kaman
Jin daɗi yake. Na'am. Abin son zuciya shi.
the fruit of his heart ko.
Eh.
To shine sai su ce eh ya Allah. Sai Allah ya tambaye su to me ya ce? Allah ya fi su sani.
Na'am.
Sai su ce fahamida, ya gode ma, ko wastarja. Ita wannan matan sai ta koma wurin Allah ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilai. Na'am.
Sai Allah sai ya ce ku gina mishi ko ku gina mata kowaye gida a aljanna, sai ku kira sunan gidan mai Baitul Hamd, gidan godiya. Ka gani? So wannan yana nuna duk wanda Allah ya ɗauke wa ɗa ko ɗiya suka haƙura, suka yi istirja, suka koma wajen Allah, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma suka yi haƙuri, to lalle Allah zai gina musu irin wannan gidan.
Na'am.
Sannan
Baitul Hamd.
hadisai sun inganta cewa Allah zai ɗaukaka su ranar ƙiyama. Akwai hadisi a sanadiyar rashin ɗan da suka yi, ɗan zai cece su.
A sanadiyan. Na'am.
Za a ce ya zo ya tafi inda ya kamata, wato aljanna, tunda shi ɗa bai da laifi.
Ba laifi.
Eh, to kaga ya zo zai tafi, sai ya ce shi sai da iyayen shi. Haka Allah zai ce je kamo hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha yin magana, ya ce duk wanda ya rasa ɗa guda biyu ko ɗiya guda biyu ko, wato ranar kiyama Allah zai cece shi daga wuta, zai shiga aljanna saboda su za su zama mashi mai kaman katanga na shiga, ba za su shiga wuta ba.
Ceto,
To wa'annan hadisai ne masu inganci, wanda uku ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, har wasu ka ce biyu, Annabi ya ce eh, har biyu ma. Wani hadisin wani ya ce ɗaya, sai ya shiru. Amma dai duka kowane yana da wannan, amma tun balle ɗa ƙarami wanda bai balaga ba.
Hadisi muke ba ana aida na ce to shirin nan me yake nufi kenan, taƙaririya ne ko amma dai tunda ba Hadisi muke magana kai ba, kar mu shiga nan.
Gaskiya ne ba. Kwarai. To mun dai gane cewa kawai akwai falala yin haƙuri.
Na'am.
In Allah bai baki ɗa ba, ki haƙuri. In ya so zai baki, in kuma ya hana ki, wannan duk wani abu ne daga Allah wanda shi ya san me ya kila addu'o'in nan da kike ƙwarai, wannan addu'o'in da kike ta yi, Allah ya tara su ya aje miki su a matsayin ibada. In kika zo za ki same su, in ɗan kike so sai Allah ya baki da yawa. Allah ya cika Kur'ani da labaran irin yaran da zai sa aljanna.
Haka.
Eh, sai a cika miki su, ke ma ki ji daɗi. In kuma Allah ya baki na duniya, dan ki yi la'akari da cewa wa'yansu Allah ya ba su amma sun zama musu jaraba. Ka gani?
Lallai.
Eh, so kan mutum ya ga kun Allah ya hana shi abu shi kenan shi bai samu sa'a ba, bai ji daɗi ba, ga wayansu can sun samu amma suna da ma sun sani da ba su samu ba, ko da Allah ma ya ɗauke 'ya'yan ko wani abu haka.
Su zame musu fitina hakan da masifa.
Ƙwarai.
Allah ya sauƙi, Allah kuma ya taimake mu.
Amin, amin.
Ganin cewa lokaci ya ja, za mu dakata daga nan, sai in Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu, muna kuma godiya da kuma jinjina ma Malam Muhammad da ke tattaunawa da mu, yake kuma ba mu mahanga wanda yake shine mahangar karantarwar addinin Musulunci. Ko kuma masu saurare, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu baki ɗaya, sai idan Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.